الحديث الأربعون، الحديث 42، حديثنا 42، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، an samo shi daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, kala ya ce: sami'tu Rasulullah sallama ya qul, ya ji manzo Allah da aminci Allah yana cewa, qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa, ya ibni Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da'awtani, lallai abin da kake roƙona, wa rajautani, kuma kake kwaɗayi a kaina, a gare ni, gafartu laka ala ma kana minka, wato zan gafarta maka abin da ya kasance a wajenka, wala ubali, ba zan damu ba. Ya Ibnu Adam, ya kai dan Adam, law balagat dhunubuka, da za a ce zunubinka ya kai ana na sama'i, a tsololuwan sama, sun mastaghfaratan, sannan ka nemi gafarata, gafartu laka, zan gafarta maka. Ya ibni Adam, ya kai dan Adam, innaka law ataitani, da lallai da za a ce ka zo mini, bi gurabil ardi kaɗaya, da yawan ƙasa na kuskure, yawan ƙwayoyin ƙasa na kuskure, summa laƙitani, sannan ka haɗu da ni, la tushrik bi shay'an, ba kai shirka da ni ba da akan komi ba, la ataituka bi gudabiha maghfiratan, da sai in zo maka da yawan su na gafara. A rawahu Tirmizi, wannan hadisin Tirmizi ya rawaice shi, wa qala, sai ya ce a cikin hadisin, hadisun hasanun sahihan, wannan hadisi hasan ne kuma mai kyau. Sai mai shafin hadisi yake gaya mana: يتجلى الله تبارك وتعالى على عباده بسعة رحمته وكرمه وعفوه. Wato Ubangiji maɗaukakin sarki ya tajalli akan bayansa da yalwata musu rama da karamci da afuwa. Wa huwa allazi yuqabilu ibadahu abduhu, wato shine yake karɓa daga bawansa, idza raja ilaihi mustaghfiran ta'iban, idan yayi kwaɗayi a gare shi na gafara da kuma tuba. Wa huwa alladhi yuhibbu ibaduhu abduhu, kuma shine ubangijin da yake son bawansa, an yarfa yadaihi ilaihi, wato ya ɗaga hannuwansa zuwa gare shi, ya dalabul mazida min rizqa, kuma yana neman ƙari daga dukiya, wa afrani zunub, da kuma wa gafarani zunub, da kuma gafaran zunubai. Inna Allah ta'ala, inna Allah azza wa jalla, lalle Ubangiji madaukakin sarki, yaftahu kaza'in rizqihi, yana buɗe taskoki na arzikinsa, wa rahmatihi, da kuma rahmarsa, li kulli man yad'uhu, ga duk wanda yake roƙonsa, wa yatara'a ilaihi, kuma yana bayarwa a gare shi. Wa mahma balaga abdu, lalle koyaushe bawa ya kai, fi ɗalabihi, a cikin roƙonsa, wa huwa karimun mannan, to shi ne Ubangiji madaukakin sarki karimun ne mannan. Wala tanfadu khaza'inihi, kuma dukiyansa ko kuma a ce taskokinsa ba sa karewa. Wa mahama khasurat zunubul abd, duk lokacin da koyaya ne zunubin dan Adam ko bawa ya kai, walau mala al'arda, ko da zai cika ƙasa, wa hajabal fada, kuma ya sha makance sarari, wa ada ta'iban, ya komo yana mai tuba, gafara lahu, a Ubangiji madaukakin sarki zai gafarta masa, kamar yadda madaukakin sarki yake faɗa a cikin wata sura: qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Lallai Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa a cikin wannan aya cewa ya ibadiyal ladina asrafu, ya ku bayina, ala anfusahum la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke daga rahamata, kar ku yanke kwaɗayi daga rahamata. Inna Allah, lalle shi Ubangiji, Yaghfiru dhunuba jami'a, yana gafarta zunubai dukansu. Innahu huwal ghafurur rahim, shine mai gafara kuma mai rama. Falau mala al'asi, da za a ce shi mai zunubi ya cika arda, ƙasa, kulluha kaɗaya, dukkaninta kuskure, sun mastaghfara rabbahu wa taba taubatan nasuha, kuma yayi istighfari ya tuba ga ubangijinsa tuba taubatan nasuha, tuba har abada kenan. Wa nadima ala ma fa'ala ma fi'la ma fa'al, ya kuma yi nadama ga abin da ya aikata. Wa azama ala adamil auda ilaihi, kuma ya yi niyya akan ba zai koma ba akan wannan laihin ba. Wa talabal maghfiratan, kuma ya nemi tuba, gaira mushrikin billah, amma ba wanda suka yi shirka ga ubangijinsa. Qabala indahu min nawabina, wato Allah madaukakin sarki zai karɓi wannan tuban nasa. A darsul mustafi da min hadisi, wannan darasi ne mai amfanarwa a cikin wannan hadisin. Babul taubata maftuhan liman istaghfara wa ada ila rabbih, wato ita ƙofar tuba buɗe take ga wanda yake istighfari kuma ya koma ga ubangijinsa. Ma addu'a war raja, wato tare da addu'a da kwaɗai, yustajibullah du'a, Ubangiji madaukakin sarki yake karɓar addu'an mutane. Shurudul maghfirata, lallai sharaɗin tuba, nadamu wa taubatan istighfara, shine nadama da tuba da istighfari. Man uhibbul audata uhibbullahu liqa'uhu, wanda yake son komawa ga Ubangiji, Allah yana son haɗuwa da shi. Mustahzi'un, wato bi rabbihi, a wanda aka faɗa cewa mustahzi'un a cikin Bakara ma ta zo, ina ga shine wanda suke wasanni kenan, su tuba su koma, su tuba su koma. Man taba wa ada ila ma'asihi ma'asiyatan, wato ya tuba kuma ya koma wajen sabo kenan, shine almustahzi'un. Idan aka ji wani gyara ko kuma wani kuskure ko kuma wani al'amari na daban, saboda ƙarancin karatu da kuma rashin nazari yau da gobe, sai a yi mana magana, sai a yi gyara insha Allah. Ina ga ƙarshen littafin ya zo, sai dai kuma iktibarai da kuma jarrabawa da kuma tambayoyi za a gabatar insha Allah, ko da ba yau ba. Ban san yau na ga akwai wani uzuri da kuma yake gabanmu insha Allah. Ya ta mana addu'a. Sai kuma a sake duba wani littafi insha Allah idan ya cancantu. An yi tambayoyi kuma ƙila an amsa tambayoyi, ya zama na ce cikin 100 30 suna tare da mu, ko da duka a ce ba su samu ba suna tare da mu ba. Akhukum Ahmad Tijani bin Muhammad Bello bin Yusuf Al-Gadawi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Wani cikin wannan majmu'a mai tarin albarka mai suna Da'iratul Hubbi Nabi sallama. A yau ma Allah ya kawo mu ranar yawmul Ahad da ake gabatar da karatu a cikin sanan littafin nan namu mai suna Arba'una Nawawi. Yau ma insha Allahu za mu da ɗauke da ƙarashin karatun littafin kenan. Sai ku yi haƙuri, satin da ya gabata ba a samu karatu ba saboda dalilan wasu abubuwa da kuma wasu uzurruka. Yau da muke magana shine 10 ga watan Sha'ban, hijira ta babban jakada na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wata daidai ga watan Maris a shekara ta 2022. Hadisin mu na yau insha Allah za mu tashi hadisi na 41, kuma kusan shi ne ma hadisi na ƙarshe insha Allah a cikin wannan littafin. Alhadisu sadis Al-hadith al-hadi wa arba'una, hadisi na 41, an Abi Muhammad, an samo shi daga baban Muhammad, Abdullahi bin Amrin bin Asi, shine Abdullahi dan Amr kuma dan Asi, radiyallahu anhu ma, Allah ya yarda da su gabaki ɗayansu. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lalle manzo Allah mai tsada da amincin Allah ya ce, la yu'minu ahadakum hatta yakunu hawahu taba'a lima ji'tu bihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, la yu'minu ahadakum, babu imani ga ɗayanku, yani la yakmulu imanu, imanin ɗayanku baya cika kenan, hatta yakunu hawahu, har sai ya kasance san zuciyarsa, taba'a lima ji'tu bihi, sai ya kasance san zuciyarsa ya bi abin da na zo da shi, shine mai imani kenan. Hadisin sahihin, wannan hadisin sahihi ne. Rawainahu fi kitabi hujjatun bi isnadin sahih, wato an ruwaice shi cikin littafin hujjatun bi isnadin, da hujja da kuma isnadi mai kyau. Sai mai sharhin hadisi yake gaya mana, auda Allahu tabaraka wa ta'ala fil insani al-khada'il al-khasira gaza'id al-kathira. A lallai aiki, a lallai Ubangiji madaukakin sarki yana kiran mutum a cikin abubuwa da yawa. Min hama tadfa'uhu ila fi'il alkhairi, daga cikinsa akwai abin da yake kiransa zuwa, yake tsoratarwa kuma yake gargaɗarwa akan abubuwa da suke turas da mutum akan abubuwan alkhairi. Wa ukura ta taquduhu nahu shar, wato kuma yar ɗaya kenan tana ana hani ga sharri kenan. Wa kathiran ma taqallabu nafsul muslim, wato da yawa abin da yake juyar da zukatan musulmi, yake kacanzawa kuma yake juyawa a rayukan musulmi kenan. Fataratan takunu amaratan biso, ita zuciya ko kuma a ce nafsu tana da wani abubuwa masu canzawa, yau ta koma kalar haka, yau ta koma kalar haka. Shine sai ya ce fataratan takunu amaratan bisu, wani lokaci idan ka samu zuciya za ka same ta tana foro ne da abin mummuna kenan. Wataratan takuna lawamat, wata rana kuma, ko kuma a ce wani lokaci ta koma lawama. Wataratan takuna mutma'inna, wani lokaci ta koma kuma mutma'inna. Wani haza, to na daga wannan dai na sha'ar sara'ul abdani bain alkhairi wa sharri, kuma sai aka ba su zaɓi tsakanin sharri da alkhairi. Idan ka so kai aikata alkhairi, kanka dai kai; idan ka so kuma ka aikata sharri, kuma kanka ne kai. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa, inna hadaina sabila imma shakiran wa imma kafura. Wa rasuluna huna dabiban ruhi, wato a nan dai ma'aiki sallama likita ne shi ga zukata, ko kuma a ce ga ruhi. Yasifu lana dawa, yasibu lana dawa, kuma yana samu mana magungunan shi ruhin ɗin nan. Wa yamnahana malajil lihaza, kuma yana hana mu akan halaka daga wannan ɗin kenan. Asawa a fili kenan. Wa man arada qahra nafsahu, wanda ya nufin rinjayar zuciyarsa, fala tariqan illa itba'u ma ja'at bihi shari'atan. Lallai babu wata hanya da za ta zama hanya ce da za ta yi maganin abin sai wadda ma shari'a ta zo da ita. Fafiha gaza'ul qalb, a ciki dai shine akwai yakan zuciya, wa ruhu da kuma ruhi, wa nafsu da kuma nafs, wal aql da kuma hankali, wal jasad da kuma jiki. Waɗannan abubuwan guda biyar su ne aka samu a yi haƙe da su Ka fitar da su daga cikin ruɗani. Kalbu da ruhu da nafsu da kuma aqlu da jasadu, wannan abubuwan guda biyar su ne abun yaƙi a cikin jikin ɗan adam, su ne abun yaƙi a cikin halayyar ɗan adam. Faƙalbu ya ɗaharu bil aqidati sahiha, ita zuciya tana shiriwa, tana gyaruwa, tana tsarkakuwa da aqida mai kyau kenan. Wa ruhu tamsu bil ibadati sadaqat, wato ita kuma ruhi tana gyaruwa ko kuma a ce tana kyautatuwa da ibada ta gaskiya kenan. Fannafsu tanhazafu bi akhlaqil islam, wato ita ma nafsu tana tsarkakuwa ne da halaye na musulunci kenan. Wal aqlu yandiju bi tafkiri wa tafkira fi malakutillah, wato ita kuma aqal tana gyaruwa da tafakkuri da nazari kenan cikin malakutin Allah. Wal jasadu ya'ishu fi zilli rahmatillah, fi rahmatillah, wato ita kuma jasadu shi jiki kenan yana hutawa ko kuma ce yana rayuwa a cikin inuwa ta rahmar Allah. Kulluha hazihi awda'ati jama'uha, dukan waɗannan magunguna jama'uha rasulul islam, wato ma'aiki sallama ya tara su fi qaulihi a cikin faɗarsa, la yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu taba'a lima ji'tu bi, wato babu imani ga ɗayanku har sai ya kasance son zuciyansa ya bi abin da na zo da shi, shine mai imani kenan. Walau akhda al-muslimu nafsahu, da za a ce musulmi ya kiyaye ruhinsa, wa alzamaha bi ibadi islam, ya kuma lazamce ta da ibada ta musulunci, ai bima ji'ta bihi rasulu, wato abin da ma'aiki ya zo da shi, min aqidati, na daga aqida, wa ibadatin, da ibada, wa mu'amalatin, da kuma mu'amalalu, na'ima bi hayati radiya, za ta ni'imtu da rayuwa ta yarda, wa naja, da kuma tsira, min fitnati duniya, daga kuma fitina ta duniya. Wadda ma'anat nafsahu, kuma zuciya za ta samu natsuwa. Fala naqudu ila khairin wala amal salih, ba ta da gurin futawa ko kuma gurin komawa sai wani illa ila khair, sai zuwa alkhairi, wal amal salih, da kuma aiki managarci. الدرس المستفيد من الحديث: البشر في صراع دائم مع الخير والشر. Wato ita kuma shi ɗan adam yana tsakanin da'iman ɗinsa, kowane lokaci yana tsakanin sharri da yana tare da sharri da kuma alkhairi. Annufus salasat, wato su kuma zukata guda uku ne: amaratun, lawama, mutma'inna. A duniya, ita duniya tandam, ita duniya nakhda'u, tana rusar da mutum. Waddin, wato shi addini ya asimu, yana kuma kiyaye mutum. Ya khatamilu imanu, ya khatamilu imanu, shi imani yana cika bi ihlahin nufusi lishari'a, da tsarkake zukata, bi ihdaru nufus, da kuma halartar zukata akan shari'a. Ja annabi bi kulli ma yanfa'ana wata ma'ahu, wato da kuma shi ma ke sallama ya zo da duk abin da zai amfane mu, ya yi mana bayanin shi, da kuma abin da duk zai cuce mu ko shi ma ya yi bayanin shi. Ya saka musu kai.